Wallahi Malam Muhammadu, abin da yake dagula mana lissafi da yawa son zuciya. Mutum ya san an yi abu ba daidai ba, amma saboda son zuciya wai sai ce daidai aka yi. Ka rasa mai ke damun mutanenmu. Yanzu jiya nake gani an yi hira da Malam Ibrahim Zakzaky akan maganar kisan da aka yi a Zaria shekara 10 da ta wuce. Dan jarida ya tambaye shi, ya ce, "To yanzu me zaka ce game da shugaban kasa da yasa aka yi muku wannan a wancan lokacin?" Ya ce, "Ba abin da zan ce, za mu haɗu da shi a gaban Allah." Saboda Allah, a maganar da ya faɗa mai laifi? Mutumin nan an zalunce shi, kuma kowa ya san an zalunce shi. Na farko, aka zo aka kashe almajiransa. Na biyu, aka kashe 'ya'yansa na cikinsa guda uku akan idon shi. Na uku, aka harbi matar shi akan idon shi. Na huɗu, aka harbe shi shi kan shi. Aka ƙona gidan shi, aka shafa gidan, aka rushe, aka kwashe ƙasar. Wai mutumin da aka ma haka, an zalunce shi, ya ce wai za su haɗu da wanda ya zalunce shi a gaban Allah. Wai sai ka ga wai musulmi, musulmi fa, wai yana cewa, "To kai kuma da kake kaza fa?" Ai magana abin da yake yi ko laifi ne, wannan daban, zaluncin da aka mai kuma yana nan daban. An gana wasu ai. Amma mutane saboda rashin son gaskiya da son zuciya, wai sai suna ganin a ai kamata yi kawai ce ya yafi, saboda shi ya halice shi wanda ya zalunce shi. A zo a maka wannan zalunci, mai Allah ya faɗa a kai? Allah Maɗaukakin sarki cewa fa yayi, "Min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila." Saboda wannan a kiyaye jini, Allah ya ce muka rubuta ma bani Isra'ila annahu man qatala nafsan, wanda ya kashe rai, bigairi nafsin, ko ba tare da ta kashe rai ba, faka annama qatalan nasa, kaman ya kashe duk 'yan adam ne fa. Qatalan nasa jami'an, mankind gaba ɗaya, tun daga Annabi Adam har ɗan auta wanda za a haifa na ƙarshe, in ka kashe mutum ɗaya kaman ka kashe duk 'yan adam ne. An zo an kashe mutane ba dare ba rana, kwana biyun nan ko uku haka aka yi ana kashe mutanen nan. Wai kuma wanda aka cuta ya ce, "To shikenan, za mu haɗa a gaban Allah." Kuma wai kana ganin laifin shi. Wani irin rashin adalci ne wannan? Ai ya ma nuna dattako. A mu in irin mu ne sai mu ce Allah ya tsine mishi albarka, Allah ya isa, ba mu yafe ba, kaza kaza kaza, sai ma an ƙwace kila bakin a hannun mu. Amma shi yayi dattako, magana cikin natsuwa, shi abin mu Allah, za mu haɗu da shi a gaban Allah. Ba shi kenan ba? Wani adalci kake nema dan Allah da zai wuce wannan? Bawan Allah nan an zo bayan an kashe almajiransa, akwai waɗanda ba su ma mutu ba, aka ɗauke su aka binne su da rai. To shi kuma mai Allah ya ce, "Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultana." Wanda duk aka kashe shi bisa zalunci, to mun ba waliyinsa iko akan jininsa. Wannan duk da aka kashe, akwai wanda ka ji gwamnati ta tuntuɓa cewa an kashe maka wani, menene haƙƙinka akan jinin? An yi magana? Kamar fa an kashe banza ko kaji, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba inda zaka je ka kashe wannan haka. Lokacin Obasanjo an yi wani abu da ake kira bird flu. Gonar Alhaji Sama'ila Sambawa tana ganiyarta. Aka zo gonar aka ce an sami kaji ko guda nawa ne da wannan mura tsuntsayen, an samu jimina ko guda nawa ne da wannan mura tsuntsayen. Sai da aka fiye da sati 2 ana labarin yadda aka zo aka harba waɗannan jimunin, aka harba waɗannan kajin, aka ƙona su, kuma sai da aka biya shi diya. Amma mutane an kashe fiye da mutum 3,000, wai mutum wai yana da bakin da zai fito wai ya ga laifin wanda aka kashe mu waɗannan. Wani irin rashin imani ne? Wani irin son zuciya ne irin wannan? Allah yana cewa, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama." Wanda ya kashe rai na mumini da gangan, wancan maganar da ne ana maganar rai ne gaba ɗaya, ba na mumini ba. Na mumini fa sai Allah ya ce muta'ammidan fajaza'uhu jahannama, sakamakon shi wuta jahannama, khalidan fiha, in ya shiga zai dawama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Wala anahu, Allah ya tsine mishi. Wa adalahu azaban alima, Allah ya mishi ta da azaba mai radadi. Da wanne zaka ji cikin wannan?
Ga jahannama, Allah ya fushi da mutum, Allah ya tsine wa mutum, ga azaba mai raɗaɗi, wanne ne mai sauki? Amma wai a haka mutum wai zai ga laifin wanda aka zalunta. Kisa, a ce ɗanka ma ya rasu, kisa ba wanda yake da daɗi, ballantana a ce kuma kisa aka yi. Mutuwa kai ba wadda take da daɗi, ba mutuwa mai daɗi. Idan ɗanka ya rashin lafiya ya rasu, ya dai rasu, sai ka ji ciwo. Idan ya haɗari ya rasu, ya rasu, sai ka ji ciwo. Balle a ce a harbe shi a gabanka, kwanyar shi ta zubo jikinka. Ya ake so mutum ya ji? Saboda Allah, wani irin rashin adalci ne wannan? Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Annabi Ismaila, tun daga falamma balaga ma'ahu sa'aya a cikin Suratul Safati, da aka zo falamma aslama wa tallahu, lokacin da ya gaya mishi cewa ɗana, na ga ina yanka ka, an yi kaza, ai ce ka aikata abin da Allah ya ce ya babana, ya kwantar da shi, ya kuma yanka shi a idan shi, dan da ya kwantar da shi sai rintsa idan shi saboda tausayi, ya yanka shi. Shi a gurin shi ya yanka shi. Yana yanka shi ya daga kai sama ya ce, ya Allah, na cika alkawarin da na ɗaukan maka. Sai Allah ya ce, a'a, ai ba shi din bane, qad saddaqta ru'ya, mafarkinka gaskiya ne, amma baka yanka ba, kalle shi tukuna. Yana sunkuyawa sai ga ashe ga Annabi Isma'ila a gefe, ga rago ya yanka. Wa fadainahu bi zibhin, Allah haka ya faɗa, muka fanshe shi da abin yanka mai daraja mai girma. To amma a ƙarshe ne Allah ya ce, inna haza lahuwal bala'ul. Ka duba fa Allah abin da ya faɗa, wannan bala'i ne mubinun, mabayyani, mai mafi girma. Annabi Ibrahim ne fa ya yanka ɗan shi Annabi Isma'ila, sai da ya yanka ta tabbata ba ɗan ya yanka ba, rago ya yanka. Allah ya janye ɗan, an kawo mishi rago. Amma Allah ya ce yanda Annabi Ibrahim ya ji a zuciyar shi sanda yake yanka shi, ba bala'i mafi girma sama da wannan. To ina ga wanda aka kashe ɗan shi a gaban gidan shi, ɗaya, biyu, uku a gaban gidan shi. Ba a tsaya nan ba, aka harbe shi, aka harbi matar shi. Me laifin Malam Zakzaky akan wannan? Me laifin shi akan wannan? Allah ne ya sa wannan haƙƙi nashi ne. Duk duniya ba wanda ya sai yafe, sai shi in ya yafe. Idan shi kuma ya yafe, to haƙƙin Allah kuma akai fa. Akwai haƙƙin Allah akai ai, tunda Allah ya ce la taqtulu nafsa allati harama Allah, ba a kashe rai wanda Allah ya haramta sai akwai haƙƙi. Saboda haka wallahi mu kiyayi san zuciya, mu kiyayi san zuciya, saboda wannan san zuciya da Bahaushe ke faɗa, san zuciya bacin zuciya. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda duk abin da ya ga dama dan yana ganin yana da iko, wallahi zai haɗu da abin da zai munana mishi wanda baya so. An gane Hausan ai? Mutanen da aka kashe ba za su kirgu ba. Wanda aka yi ƙirga a ce 3,000, ana faɗa ne kawai. Akwai wanda hanya ta biyo da su, akwai wanda ba san sun zo ba, duk sun mutu a ciki. To ya kamata a cire son zuciya, kuma ya kamata musamman waɗanda suke da tunani su zamanto suna da bambanci da waɗanda ba su da tunani. Masu ilimi ya kamata su bambanta da waɗanda ba su da ilimi. In wanda bai san haƙƙin kisa ya magana ba, wanda ya san haƙƙin kisa bai kamata kuma ya ɗauki wannan abin a kai ba.